Tawa to wajibi ne mu saka masa da alheri, shine mu roƙa masa Allah ya cika masa alƙawarin da i masa na ɗaukaka masa daraja aljanna da ko ba shi dama ya ceto. To shi ma wani alheri ne na musamman na saka alheri da alheri. Alherin da Annabi alaihi salam ya yi mana zuwa da sallah shine aka ce mu saka masa da wannan addu'a: ati Muhammadan salam alwasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa ba'asul maqamul mahmud allazi wa atta innaka la tukhlifu mi'ada. To wannan dangane da kiran sallah kenan. To daga nan sai mu kuma komo ita kanta sallar, an zo kanta, an sa mata lokaci. Sallah tana da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Lokacin sallah da aka sa, wato ba haka kurin kara zuba suke ba. Sallar asuba sai alfijir ya keto, in ya keto sai a yi sallah. Azahar sai rana ta yi zawali sai a yi sallah. La'asar sai rana ta ƙara karkata sai a yi sallah. Magariba sai rana ta faɗi za a yi sallah. Isha sai ruɗa kuyangi ya ɓata sannan za a yi sallah. To wannan lokatai da aka saka suna da fuska guda biyu. Fuska ta ɗaya, ba haka kawai lokacin suka faru ba, akwai wa'yansu hadisa da ta faru a cikin wa'yannan lokatai daga bayan Allah manya-manya wanda Allah ya zaɓa. Su ne wani abu ya faru tare da su suka kusanci Allah a wannan lokacin. Ubangiji ya ajiye wa al'umma Annabi alaihi salamu wannan lokacin mu dinga sallah. Sallar asuba, Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, Allah ya hana shi cin wata itaciya subhanahu wata'ala. Sai shaiɗan ya yi masa shigo-shigo ba zurfi, ya yi masa rantsuwa. Adamu alaihi bai taɓa tsammanin wani zai rantse da Allah akan ƙarya ba, saboda ka sai ya da abin da Iblis ya faɗa, sai ya ci wannan itaciya. Sai Allah ya fidda shi daga aljanna. Da ya fidda shi daga aljanna kuma, amma ya karɓi tubansa, aka sauko da shi doron ƙasa daidai hudowa alfijir. Annabi Adamu alaihissalam ya sala raka'a biyu ta gode wa Allah subhanahu wataala da ya karɓi tubansa, sannan kuma ya zaɓe shi ya kuma sauko da shi duniya. To daidai wannan lokacin aka ajiye wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama muke yin sallar asuba. To sai Annabi Dawud alaihi salam shi ma ya shiga mihrabi, an rufe, an sa matsara, an kare, ba mai shiga, yana ibada. Katsam sai ga mutum bi a gabansa, yana ganin su ba ta ƙofa suka shigo ba, ba wanda ya ba su izini, sai ya tabbatar mala'iku ne, wataƙila ta Allah ce za ta kasance. Sai ya tsorata. Sai suka ce: la takhaf, har ka ji tsoro, hasamani, maƙaraya ne suka zo gabanka. Sai ɗaya ya ce: wannan ɗan uwana ya zalunce ni, yana da awaki guda 99, ni kuma na da akuya ɗaya. Sai ya ce da ni in ba shi ɗayar ya ƙara, ya kalallamce ni, ya kalallamce ni, sai in ba shi ɗaya ya ƙara, nasa su zama 100, ni ya zama ba ni da ko ɗaya. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce: laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni aji, ya zalunce ka da ya ce ka bashi akuya kai ƙara a tasa. To da yake mai daraja ne, take nan sai ya gane ya yi abin da ake kira hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Sai ya gane doki ɗaya a fage gudu ne da shi, ya ji ta bakin wannan, bai ji ta bakin wannan ba, kuma ya yanke hukunci. Allah ya ce: fa kharra raki'an wa anaba. Take nan sai sallah raka'a huɗu ya nemi gafara. Allah ya ce: fa gafarna lahu zalik, sai mu gafarta mana masa wannan. To wannan lokacin da iya wannan sallar karɓaɓɓiya ita aka ajiye mana muke sallah a zahar, domin bayan zawali aka yi ta. Saboda haka a zahar zamani ne, lokaci ne da Annabi Dawud alaihi salam ya yi sallah, Allah ya amsa masa abin da yi. To sai Annabi Ibrahimu alaihi salamu shi ma ya yi mafarki ya yanka ɗansa Isma'il alaihi salam. Da ya farka ya ce da shi: inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ne mafarki ina yanka ka, amma na baka zaɓi, me kake gani? Sai ya ce: ya abati ifa almatumar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, kai duk abin da aka umarce kan Allah da zaka sami da cikin masu haƙuri. Suka tafi.
Aka je yanka ɗan. Allah ce falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya. Da ya miƙa wuya, ɗan ya yadda, mahaifin ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ɗan mahaifin ya ɗauko wuƙar, ɗan ya miƙa wuyansa, ɗan mahaifin ya juya kan, ya kau da kansa, ya ɗau wuƙar ya ɗora a daidai maƙogwaron zai yanka. Duk mala'iku gaba ɗaya suka kama kururuwa ca Allah ka taimaki tsohon nan, dan ya haura shekara 100, ɗansa kenan kuma ba zai fasa ba domin mai maka biyayya ne. Ubangiji sai ya turo Jibril alaihi salam, Allah ya ce wa fadainahu bi zabhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka mai alfarma mai daraja. Sai aka janye Isma'ila alaihi salam, aka kawo abin yanka yanka. Da ya gama ya duba sai ga Isma'ila a gurin ba abin da ya taba shi. Allah ya ce masa ai ka ci jarrabawa. Shi ma Isma'ila alaihi ya ci jarrabawa. To lokacin rana ta tafi, in mutum ya miƙe inuwarsa za ta kai kamar sau biyu. Annabi Ibrahimu alaihi salam sai ya sallah raka'a huɗu, godiya ga Allah subhanahu wataala. Ita aka ajiye mana muke la'asar daidai lokacin da wannan shine lokacin la'asar. Sallah ce da ya karɓaɓɓiya, aka ɗora al'umma annabi alaihi salam akan wannan lokaci. To sai kuma lokacin magariba, annabi Yaqubu alaihi salamu ɗansa annabi Yusufu alaihi salam, yan uwan sun tafi da shi sun sa shi a cikin wato kwankwarmar rijiya. Da suka jefa shi a kwankwarmar rijiya, a ƙarshe aka fito da shi suka sai da shi, ya tafi bauta, ije ya samu shekaru, ya samu bala'i na mata, ya tafi kurkuku. Sannan a ƙarshe Allah ya fito da shi kuma ya ɗora shi akan karagar mulki. Lokacin da Allah ya ɗora shi akan karagar mulki, sai yunwa ta faru, sai mutanen ko zuriyar annabi Yaqubu alaihi salam suka to daga ardu Kan'ana zuwa Misra su zo su sai abinci gurin sarki wanda yake mai adalci. To da suka zo suka sai abinci, sai sarki ya ce musu yana ga alamar wa'annan yan wato yan rahoto ne, yan leƙen asiri ne. Suka yi ta rantsa-rantsa, ma babanmu tsoho ne, muna da wani ɗan uwan ma a gida, da wani ɗan uwan ma ya tafi ya ɓata a daji, sai ƙaninsa yana nan shine a gurin mahaifi. Ce to da gaske ne ku zo min da ƙanin naku, in ba haka ba in kuka dawo duk za ku ƙare a kurkuku. Suka je suka lallaɓi mahaifin, suka rarrashinsa, ya ba su Banyamin. Ya ce amma sai sun masa rantsuwa ba za su dawo ba sai da shi, in ko ba su dawo da shi ba sai dai bala'i haɗa da su gaba ɗaya. Sai suka zo, ana zuwa annabi Yusuf alaihi sai ya gane ɗan uwansa, sai ya ba su guri ɗaki mutum biyu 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 da gado biyu biyu. Sai ya ba wannan, shi kuma da aka zo sai ya zama Bunyamin, shi kuma shi kaɗai ne. Sai ya turus, sai ce kai ya haka? Sai ce ai kowa su biyu ne a ɗaki amma ni ɗaya. Sai ce to in ka yadda ni zo guri na. Sai ce ni zan zo gurin sarki. Ce zo na yadda. Shi kenan zuwa cikin dare ce masa ni ne faɗan uwanka Yusuf, kwantar da hankalinka, zan sa maka mudun awo a cikin kayanka, kar ka damu, da haka zan san yadda zan riƙe ka. Ana zuwa sai ya sa masa mudun awo ku a ciki. Sai da aka gama aka yi sallama sun tafi kenan, sai aka bi su a baya. Azzana mu'azzinu ayyatuhal iru innakum lasariquna, ku ayari barayi ne. Sai suka juyo, ma za ta fi dona, me kuka rasa? Suka nafki suwa al-malik, ai an rasa mudin sarki. Wali man ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, wanda da ya zo da shi za a bashi kyauta ta raftar raƙumi, kuma na tsaya akan haka. Sai suka dawo hankalinsu tashe, mu ba zo mu sata ba, mu zo yin ɓanna ba. Sai suka ce to a duba, saboda suna da tabbas ba komai a ciki. Sai ya ce wannan ai yaro ne, ba sai an duba nasu. Suka ce ai ba mu yadda ba, sai an duba na. Sai ce ha wannan ai yaro ne, ce kar a tafi ba gani ba a dinga cada an duba na yaron nan. Sai aka fara nasu, ana zuwa duba na yaro sai aka ga mudu. Sai suka yi turus, nan da nan hankali ya tashi. Sai suka faɗi muguwar kalma, suka ce in ya sirik faqad saraka akhul lahu min qablu, in ya sata dan wansa ma ya riga shi yin sata, annabi Yusuf alaihi salam. Sai ce antum sharrun makana, ku dai mutanen kawai ne. Allah ce duk da wannan abin da suka gaya masa ga ƙarfin mulki, asarraha Yusuf fi nafsi wa lam yubdiha lahum, bai iya gaya musu kalmar a fili ba, a ɓoye kawai ya faɗe ta a zuci.
Sai mutanen kawai ne wa'annan. Sai ya ce to shikenan ga yanda za a yi. Sai suka ce to abin da za a yi, huz ahadana makana, karɓi mutum ɗaya daga cikinmu ya zama a madadinsa, domin riga mun yi alkawari da mahaifinmu gashi gashi gashi. Sai ce ina. To da farko sun yi za su yi amfani da ƙarfi, domin suna da ƙarfin da za su iya tarwatsa fadar, su karɓe shi da ƙarfin tsiya su tafi da shi. To da aka zo Annabi Yusuf alaihi tashi ya kama hannun ɗaya fincika shi ya faɗi, sai suka ga ya fi su ƙarfi. To sai suka ga abin ba zai wa Allah ce lamastai asu minhu halasu najiya. Sai suka kama tattaunawa. Tun san dai dan uwan babba ya ce ku koma gida ku je ku gaya baba inabi na kasarak ɗanka ya sata, amma mu ba mu san gaibi ma kunna lil gaibi shahidina, ba abin da muka sani sai wanda muka gani a fili. Amma ku tafi ku faɗa ni na riga na yi alkawari ba zan koma ba sai dai da shi ko kuma a bala'i ya tafi da mu gaba ɗaya. To shikenan haka aka tafi aka gaya wa da aka zo wannan maganganun suka yi tsauri. To shi annabi Yaqubu alaihi an je an gaya masa cewa ɗansa ya sata, sai ya rubuto wa sarki ya ce inna ahlu baitin, mu Ahlul Baiti ne na Ibrahimu alaihi la nasriqu wala nalidu sariqan, ba ma sata ba ma haihuwa ɓarawo. Ka kama min ɗana ka ce maka sata, ina shaida maka ka sake shi, in kuma ka ƙi zan maka addu'a jikanka hawa na bakwai daga na yi ta gama da shi, ba kai ba ba jikanka ba ɗan jikanka ba jikanka hawa na bakwai. To sai ce musu me yayi zafi, ana Yusufu haza akhi, ni ne Yusufun wannan ɗan uwana ne. To shine sai ya ɗauko rigarsa sai ya ba su ya ce ku kai masa. Suna fitowa sai ya ji ƙanshi, sai ce ni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni, ina jin ƙanshi Annabi Yusuf, kar ku dangana ni ga mungiyewa, ku ce mungiyewa ce ta tsufa nake faɗa. Sai suka ce innaka lafi dalalikal qadim, kana nan a tsoho soyayyarka ta Yusufa kullun akan ta kake. Shikenan ana tafi ana tafi sai ga su sun zo, suna zuwa da rigar suka sa masa, sai ganin sa ya dawo. Sai ce na gaya muku na san a cikin sha'anin Allah na sa abin da ku sani ba. To wannan kawo wadda aka yi masa na rigar, aka kuma gaya masa Annabi Yusuf alaihi salam yanzu shine azizu Misra. To wannan ta sa daidai faɗuwar rana annabi Yaqubu alaihi salamu sai ya salla raka'a uku, ya gode wa Allah da ya da masa da ɗansa Yusuf alaihi salam, ya kuma kuɓutar da Bunyaminu alaihi salam. To wannan lokacin shine aka ajiye mana muke yin sallar magariba da daidai lokacin da kuma adadin raka'o'in. To sai kuma annabi Yunus alaihi salatu wassalam, shi ma yi wa mutanen alƙaryarsa alƙawari tunda wasu bi shi ba musifa za ta faɗa musu. Sai ya fita ya bar garin. Yana barin garin sai musifar ta taho, bala'in ya taho kamar hadiri. Da suka haka sai suka fito, suka yayyafa, suka daga wawwatsa toka a jikinsu, suka fito tituna suka ɗora hannu a ka suna ya hayu ya ƙayyumu, ya hayu ya ƙayyumu, mun tuba, ina Yunus ike, ba su gan shi ba. Sai Ubangiji ya janye wannan, sai janye bala'i. Annabi Yunus yana waje ya ji bala'i ya sauka, sai ji bai ji ba, sai ce to mutanen nan za su danganta ne zuwa faɗar magana ba ta tabbata ba, gara na baggarin. Sai je nemi jirgin ruwa, shikenan sai ya shiga. Yana shiga har da aka shiga tsakiyar kogi sai jirgi ya kama kan tambal tambal tambal. Sai suka ce duk da yanda aka akwai gudajen bawa, sai a yi ƙuri'a. Allah ce fasahama fakana minal mudhadina. Ana jin ƙuri'a sai ta faɗa kansa, sai suka ce shine, da suka caccaba shi sai kawai suka ingiza cikin ruwa kawai. Yana faɗawa kifi ko na haɗe shi. Yana jin wannan sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimi. Allah ce tunda iya wannan, sai ce to ba da laula an kana annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila mi ba'sun. Sai ya ce da kifin je ka ka amayar da shi. Sai kifi ya tafi ya amayar da shi a bakin gaba. Sai Allah ya sa bishiya ko itaciya ko kuma wato tsiro na ya kadinu, sai ya rufe shi. Da ya rufe shi jikin ya nuku saboda tsananin zafin ciki. To daidai lokacin da ruɗe kuyangi ya ɓata, sai ya samu ƙarfin jiki, sai ya tashi ya sallah raka'a huɗu. To ita ce aka ajiye muke yin ta huɗu, kuma daidai lokacin ita ce isha.
Saboda haka sallar asuba ta Annabi Adamu ce alayhi salamu da adadin da lokacin. Sallar azahar Annabi Yaqubu alayhi salamu adadin da lokacin. Sallar la'asar Annabi Ibrahimu alayhi salamu adadi da lokaci. Sallar magariba Annabi Yaqubu alayhi salamu adadi da lokaci. Sallar isha Annabi Yunus alayhi salamu adadi da lokaci. Ula'ika allazina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Saboda haka wannan shine abin da yake cikin sallah dangane da lokaci.